Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce zai ƙaƙaba sabon takunkumi kan ƙasar Iran da kuma duk masu taimaka mata. Haka zalika za ku ji cewa bashin da ake bin ƙasar Amurka ya zarce dala tiriliyan 40. Masu saurare, ku gyara zama domin jin waɗannan rahotannin labarai da muke tafa da ma wasu a cikin wannan rahoto. Kamar yadda a koda yaushe a kullum muke kawo muku abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya, musamman ma a Gabas ta Tsakiya. Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya ce zai ƙaƙaba takunkumai kan Iran da masu taimaka mata. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ƙaddamar da wato sabbin takunkuman tattalin arziki kan Iran da duk wata ƙasa wato da ke taimaka mata ko yin wato kasuwanci da ita. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Trump ya ce zai ɗauki matakin ne saboda Iran ta kasa cimma yarjejeniya da Amurkan. Sai dai bai bayar da cikakken bayani kan wato matakan ko sunan wata wato ƙasa da abin zai shafa ba, tunda ya ce wato masu taimaka mata. Kaga kenan akwai waɗanda yake hari, wato zai ƙaƙa bawan a cikin waɗanda yake kallon su ne masu tallafawa ƙasar Iran ɗin, amma bai kama suna ba. A ranar Litinin ne yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60 ta ƙare tsakanin ƙasar Iran da Amurka ba tare da wata alama da ke nuna za a kawo ƙarshen yaƙin da ake fafatawa tsakanin Iran da Amurkan ba. Wannan takunkumai da Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ke shirin ƙaƙaba wa ƙasar Iran ɗin da ma waɗanda ke taimaka mata, zai yi su ne domin ya shawo kan ƙasar Iran, ya tilasta ta domin aminta da waɗancan abubuwa na yarjejeniya da suke ƙoƙarin Amurkan wato su tirsasa ƙasar Iran ta amince da su. Sai dai kuma za a iya cewa duk wani abu na takunkumi da za a ƙaƙaba wa Iran fa, babu wani takunkumi da zai zamanto mata barazana ko kuma ya bata tsoro. Kasancewar ƙasar Iran ta daɗe a cikin takunkumi, shekaru nawa a cikin takunkumi, duk wani ci gaba da ƙasar Iran ta samu to fa a cikin takunkumi ta same shi. To kaga a yanzu babu wani abu da za a kawo masu shi cikin takunkumi da zai tsorata su. Sai dai a iya cewa wato ƙawayenta waɗanda suke hulɗa da ita ko suke taimaka matan, wannan takunkumin ya zamanto masu abin takura. Ballantana ma duk wata ƙasa da kaga ta tsaya wa ƙasar Iran tana tare da ita, to fa ta fi ƙarfin duk wani takunkumin da ƙasar Amurka za ta sa mata ya yi tasiri a kanta. Kamar yadda muka sani, Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, a yanzu yana cikin tsaka mai wuya kan wannan yaƙin. Yana neman duk yanda zai yi wajen shawo kan al'amarin da dakatar da yaƙin, kuma yana tsoron kar yaƙin ya ƙare ba tare da cewar Amurka ce a sama ba, kar ya kasance Amurka ta ji kunya. To wannan yana ɗaya daga cikin babban abin da yake ƙoƙarin yi. Kuma alamu na nuna cewa haka zai haƙura dole dai a yanzu ma kafin ma a ce an kammala komai. Abin ya nuna cewa Iran ce ta nasara cikin yaƙin, ba wai ƙasar nan ta Amurka ba. Haka zalika wato bashin da ake bin Amurka ya zarce dala tiriliyan 40. Ba iya ƙasashe ne na Afirka ke cin bashi ba, har ta ƙasar Amurka ita kanta na cin bashi. Kamar yadda muka sani, ƙasashe da suke wato na ƙasashen Afirka irin Najeriya da dai sauran ƙasashe sukan karɓo bashi zuwa ga waɗannan ƙasashe. To ita ma kanta Amurkan a yanzu bashin da ake binta yana da yawa. Bashin da ake bin Amurka ya zarce dala tiriliyan 40, adadi mafi girma na bashin da aka taɓa wato bin ƙasar. Bashin ya ninninka ne a cikin shekara 10, yayin da wato ya riƙa ƙaruwa da dala tiriliyan 1 duk wata 5 tun daga wato shekarar 2020. Ƙaruwar kashe kuɗaɗen gwamnati, ciki har da yaƙi da kuma wato rage haraji, na daga cikin dalilan da suka haifar da hakan a Amurkan. Sai dai kuma shugaba Trump ya ɗora alhakin hakan kan wato ƙarin kuɗin ruwa, ya ce idan ƙasarmu na samun nasara da ci gaba, ya kamata kuɗin ruwa su yi ƙasa, saboda hakan zai ƙara tabbatar da wato muna da jajirtacciyar ƙasa. Sai dai masana sun fara nuna damuwa kan yadda bashin ke ƙaruwa cikin sauri kuma da adadi mai yawa. Kamar yadda muka sani, wasu ba sa taɓa tunanin cewar Amurka na iya ciyo irin waɗannan bashi kamar yadda wasu ƙasashen ke cin bashi daga gare ta. To gashi dai ita ma kanta ƙasar Amurkan bashin da ake binta ya kai tiriliyan wajen 40 kuma na dala. Kaga kenan Adadi ne mai tarin yawa. Shi ya sanya a yanzu ake batun cewa Amurka na fuskantar abubuwa da dama, ciki har da batun tattalin arziki, kuma wannan bashi ma abu ne mai matuƙar nauyi a kanta. Kuma ƙaruwar da bashin yake yi ba wai yana ƙaruwa ne duk shekara ba, a'a, batu ake duk wata 5. To kaga kuma duk wata 5 a ce bashi yana ƙaruwa da tiriliyan, ba ƙaramin kuɗi ba ne ba, kuɗaɗe ne masu yawa. Idan kuwa muka tafi zuwa rahoto na gaba, harin ƙasar Rasha ya kashe mutum 13 a babban birnin Ukraine. Kamar yadda kuka sani, yaƙi na ci gaba tsakanin ƙasar nan ta Rasha da kuma Ukraine yayin da suke kaiwa wato juna har-hare. Hukumomin Ukraine sun ce harin makami mai linzami da Rasha ta kai Kiev, babban birnin ƙasar, ya kashe aƙalla mutum 13 tare da jikkata sama da mutane 40. Rahotanni sun ce makamai masu linzami 20 ne na Rasha ta yi amfani da su wato wajen kai hari kan gidaje da wuraren ajiye kaya da wani wato asibitin yara. Yayin da hukumomi ke ci gaba da yin ƙoƙarin ganin an mayar da wutar lantarki a wasu sassan birnin, inda wasu mutane da dama suka makale a wurin da suke fakewa a birnin. Duka waɗannan na zuwa ne a musayar wuta na hare-hare da ke faruwa tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine, inda ƙasar ta Rasha ke ta yi wa wannan ƙasa ta Ukraine asarori da ɓarna, duk da ita ma wato ƙasar ta Ukraine tana yi wa ƙasar ta Rasha ɓarna a gurare da dama. Yakin dai ya ɗauki tsawon shekaru ana gwabzawa tsakanin ƙasar Rashan da wannan ƙasa ta Ukraine, wadda take samun goyon baya daga NATO da ma kuma uwa uba ƙasar Amurka, wanda har ma makaman da ake batun cewa ƙasar Amurka tana kamfasu, wato ana batun yakin nan na Ukraine, wato shugaba Joe Biden, shugaban da ya sauka na Amurka, makaman da ya tura ƙasar Ukraine ɗin na ɗaya daga cikin yawan da ya sanya kamfar makamai ga wannan ƙasa ta Amurka. Haka zalika da batun yakin nan na Iran, shi ma ya ƙara haddasa kamfar makamai ga ƙasar ta Amurka. Wannan yaƙi na tsakanin wato Ukraine da ƙasar Rasha yaƙi ne da ke ci gaba da ɗaukar hankali, kuma har yanzu ake ci gaba da fafatawa tsakanin ɓangarorin biyu, yayin da Putin ke son cimma muradansa a kan wannan ƙasa ta Ukraine biyo bayan batun wato yunkurin shigar ta NATO da dai sauran abubuwa. Haka zalika ita ma kanta Ukraine na ƙoƙarin kare kanta da kuma muradanta kamar yadda shugaban Zelensky ke yi. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan da muka kawo muku a halin yanzu kamar yadda kuka saurara. Kamar yadda kuka ji, babban jigon rahoton dai wato batu ne akan ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Inda Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya bayyana cewa zai ƙaƙaba sabbin wato takunkumai kan ƙasar Iran da ma kuma masu taimaka mata, wanda Trump bai bayyana sunan su na ƙasashe ne masu taimaka mata ba da zai sa waɗannan takunkumai. Inda yake kallon cewar wannan takunkumi idan ya ci gaba da ƙaƙaba shi zai tilasta ƙasar Iran aminta da wancan yarjejeniyoyi. Haka zalika kun ji batu akan irin adadin tiriliyoyin da ake bin wato wannan ƙasa ta Amurka bashi, wanda a yanzu ake batun wato tiriliyan 40. Haka zalika kun ji dai batu tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine yadda harare ke ci gaba da wakana. To masu saurare, ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa, domin yin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa. Mun gode.